اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a, 20 ga watan 10, hijiran manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1446, wanda idan ya tabbata yau muna 18 ga watan 4, miladiya ta aiwon Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, na babban malami Imamun Nawawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin Kitabul Azkar, littafin da malik ya karantar da mu zikirai na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muna cikin babi na farko, babin da malik ya karantar da mu falalan ambatan Allah da kuma kwaɗaitarwa game da yawan ambatan Allah, shine zikiri. Wanda satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen hadisi na 25. Insha Allah za mu tashi hadisi na 26. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam Imam Nawawi ya ce wa an ummil mu'minin Juwairiya binti Harith radiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha bukratan hina salla subha wa hiya fi masjidiha, ثم رجع بعد أن أتى وهي جالسة فقال: ما زالت على حال التي قد فرتك عنها؟ قالت: نعم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد قلت بعدك أربع كلمات ثلاثة مراء، لو وزنت بما قلت منذ اليوم لوزنت كنا سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا عن نفسه وزينة عرشه ومداد كلمته. رواه مسلم. An karɓo wannan hadisi daga gurin Juwairiya ‘yar Haris, Allah shi ƙara masa yadda, Allah shi ƙara mata yadda. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga ɗakinta da safe bayan manzon Allah tsamici Allah tabbata gare shi ya yi sallar asubahi a masallacinsa. Sai manzon Allah tsamici Allah tabbata gare shi ya bace a gurin da ta yi sallah.
Sannan manzon Allah sai sake dawowa ɗakinta bayan hantsi yayi, tana nan a gurin zaman da ta zauna ɗin nan. Sai manzon Allah ya ce mata, ina kiran san baki gushe a wannan halin da kike ba na tasbihi bayan sallar asubahi har sai da hantsi yayi. Tace sai nace, eh ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce, hakika duk da wannan tasbihan da kika yi, ni na faɗi wasu kalmomi guda huɗu, kalmomi uku a jere, inda da a gwada su da abin da kika yi ɗin nan tsawon wannan lokaci ɗin, manzon Allah ya ce da abin da na yi ɗin nan ya rinjaye su. Kamar ta tambaye manzon Allah, ya manzon Allah, me kai? Sai manzon Allah ya ce mana, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi. Abinda manzon Allah ba kenan yayi, warida nafsihi wa zinati arshi wa midada kalimati. Abinda manzon Allah ke ne faɗi ya bi wannan zaman da ta yi din tun bayan sallar asuba na har hantsi. Kaga wannan zikirin ya tabbata karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ma ka samu bayan sallar asuba kai su, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsi wa zinati arshi wa midada kalimati. Mu duba mu ga duk jima wanda ta yin nan fa tana tasbiya, amma manzo Allah wa'innan ya faɗa. Amma manzo Allah ce inda da auna su da wa'incan wanda ta ɗauki lokaci tana yi, da wa'innan ya rinjaye su. Kaga wannan zikirin ya tabbata a karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a kullum muna faɗi, ba muna inkarin zikiri ba ne, ba mu inkarin zikiri, amma duk zikirin da za ka yi ya ɗauko asali daga makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai ɗauko asali daga makarantar Annabi ba, ko kai ba za ka karɓa ba. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani abu manzo Allah bai ce yayi ba, an miyar masa, ba za ka karɓa ba. Abin da kenan kullum muke cewa aje na Annabi, aje na Annabi. Ba mu ce aje na wani malami ba, na malamin duniyan muka ce aje gaba ɗaya. In da ka yi sallah ne yanda Annabi yayi, in da ka yi azumi ne yanda Annabi yayi, in da ka yi mu'amala da matanka ne yanda Annabi yayi, in da ka yi mu'amala da makwabcinka ne yanda Annabi yayi, in da ka yi mu'amala da iyayenka ne yanda manzon Allah ya karantar. Abin da muke faɗi kenan. Ba mu ce ka yi na wani ba, na Annabi dai. Ai dukkan musulmi ya yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa duk abin da ya fito a bakin Annabi gaskiya ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Duk abin da manzon Allah ya faɗa ya ce muku wannan abin Allah ne ya ce ayi, to Allah ne ya ce ayi. In ka bi ka rabo da duniyanka da lahiranka, an ka kauce ka yi asara. Inda yanzu za ka yi sallah magariba raka'a shida, Allah na so? Saboda me yasa? Saboda bai daidai da na Annabi ba. To in ka ɗauki ko in kai sallar magariba raka'a shida ba za ka karɓa ba, to duk wani abin da za ka yi in dai ya ci karo da na Annabi, wallahi ba za ka karɓa ba. In kuma za ka yadda cewa in kai sallar magariba raka'a shida za ka karɓa, to yana gaba musulmin da ke cikin lafiya ma zai yadda? Babu. To me yasa mun haɗa salloli, me yasa ba za mu haɗa wasu abubuwan ba? Ai kowane musulmin da ke lafiya ya haɗu sallah. Mun haɗu gaba ɗaya musallama magariba raka uku da raka biyu a bayyane, Fatiha da sura, raka ɗaya kuma Fatiha zalla a ɓoye. Ba musulmin da yake lafiya ne, in dai musulmi ne mai sunan musulunci na gari, haka yayi. To me yasa muka rabu akan wasu abubuwa kuma? Son zuciya ya shigo ciki. Wannan shine, son zuciya ya shigo ciki. Amma inda kowa dai aje son zuciyansa, ni in aje son zuciyana, kai ma ka aje son zuciyanka, kowa ya aje son zuciyansa, wallahi da mu zama abu ɗaya, da mu zama abu ɗaya. Amma me yasa muka rarrabu? Son zuciya ya shigo ciki. Don haka mu iya baki ƙoƙari, ko zikiri ne da mu yi, to me irin na Annabi. Wannan ai na Annabi ne, ba mu mai ja ko babu ja.
Babu ja, na annabi ne. Yau da mutuwan mai littafin na ya kai shekara ɗaruruwa, amma gashi nan ana karanta littafin, mun zo muna amfana da shi. Saboda me yasa? Ya gina shi ne akan karantarwar manzo Allah. Littattafai nawa ba labarin su yau? Ba su kai ma jima wani ba, ba labarin su. Yanzu ga Muwatta Malik, Muwatta Malik yau ba ta fi shekara 1000, amma me yasa kullum ake karanta Muwatta Malik? Saboda ya gina ne akan karantarwar manzon Allah. Duk abin da ba a gina akan karantarwar manzon Allah ba, ko da ya taso ko wallahi da ya ruguje. Wannan shine maganar gaskiya. Don haka mu iya bakin ƙoƙari, musamman matasa. Malami na faɗa maka magana, kace masa a ina ka samu, annabi ne ya ce? In ya ce maka eh, annabi ne ya ce a wani littafi, in ya gwada maka littafin ya tabbata, to magana ya ƙare, sai ka bi. In ka bi, ba ka yi biyayya ma wannan malamin ba ne, ka yi biyayya ma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawa Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi yana karanta da mu ana son in mutum ya sallar asubahi, to yana da falalan gaske ya zauna bayan ya yi sallar asubahi din ya ta ambaton Allah, in so samu ne har rana ya fito. In rana fito ya tashi ya sallar nafila raka'a biyu, manzo Allah ya ce ladansa kamar wanda ya aikin haji da umra cikakke. Sai da manzo Allah ya faɗa su uku, sai da manzo Allah ya faɗi su uku, ya ce cikakke, cikakke, cikakke. Kun ga irin wayannan garaɓasa yawanci suna wuce mu. Sai hadisi na malaci a wa fi riwayatin lahu, a wani riwaya nasa ne ma Muslim din ya ce subhanallahi adada khalqi, subhanallahi rida nafsi, subhanallahi zinata arshi, subhanallahi midadi kalimati. A wani ruwan duk wanda ka ɗauka kai ya tabbata a karantar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala ya ce wa fi riwayatin Tirmizi, a wani riwaya na Imam Tirmizi, manzo Allah ya ce awala ala uallimiki kalimatin taqulinaha, shin baran karanta da ke wani kalman da zaki rinka faɗi ba wanda ni ma na faɗe su? Subhanallahi adada khalqi, subhanallahi adada khalqi, subhanallahi adada khalqi, so uku ko? Daman ya ce me kalmomi ne guda huɗu amma so uku a wannan riwayan kenan. Sai manzo Allah ce subhanallahi rida nafsi, subhanallahi rida nafsi, subhanallahi rida, subhanallahi zinati arshi, subhanallahi zinati arshi, shi ma har sau uku. Sai subhanallahi midada kalimati, shi ma sau uku a wannan riwaya. Kun ga an haɗa wa'innan riwayoyin gaba ɗaya, duk abu ne guda ɗaya. Wannan riwaya Imam Tirmidhi ya fito da abun ƙarara. Wancan riwaya Imam Muslim ya ce kalmomi ne guda huɗu sau uku, bi ma'ana ana maimaita su uku uku ko? Na farko akwai me? Subhanallahi adada khalqi ko? Sai wanne? Ha? Subhanallahi wa bihamdihi. Aku subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi wa rida nafsi wa zinati arshi wa midada kalimati, guda huɗu ko so uku uku. Domin ka haɗa riwayoyin duka abin da suke karantarwa mai abu ne guda ɗaya. Don haka wannan zikirin ya tabbata a karantarwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Malam Salihu Usaimin mai shar ya ce ashar hadhihi al-ahadith min ahadith allati fiha bayan fadilati an-naw'i min anwa'i dhikr. Malam Imam an-Nawawi, ai Malam Salihu Usaimin mai shari ya ce wayannan hadisai din suna ga cikin hadisan da yake karantar da mu falalan nau'i daga cikin nau'ikan zikirai. Wa ma rawatu Ummul mu'minina Juwayriya binti Haris Daga ciki akwai wanda Ummul Mu'minin Juwairiya yar Haris ta rawaito daga gurin manzon Allah, tsaye ci Allah tabbata a gare shi. Kharaja min inda al-fajr thumma raja ilaiha duhan. Manzon Allah ya fita daga wajenta don yayi sallar asubahi, sai manzon Allah ya dawo da hantsi. Waya tasbihin wa tahlilin, fa bayyana laha, tana tasbihi tana tahlili. Sai manzon Allah ya mata bayani annahu qala ba'daha kalimatin, bayan ta manzon Allah ya faɗi wasu kalmomi inda da auna su da abin da ta shafe tana yi din tun sallah asuba ɗin nan, da abin da manzon Allah ya faɗi ya rinjaye abin da ta faɗi. To wannan yana daga cikin me falalan ambaton Allah. Malam ya ce a cikin abubuwan da manzo Allah ba da akwai subhanallahi wa bihamdi adada khalqihi thalatha marratin, so uku. Akwai subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi thalatha marrat, shi ma su uku. Akwai subhanallahi wa bihamdihi zinati arshi thalatha marrat. Akwai subhanallahi wa bihamdihi adada kalimati thalatha marrat, so uku. Malam Salihu Usaimin ya ce amma subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi fa ma'anahu annaka tasbihu lillahi ta'ala wa tahmiduhu adada makhluqatihi. Kayi tasbihi ne ma Allah kwatankwacin da gode masa kwatankwacin iyayen halittar Allah. Wa san yayin halittar Allah? Ba wanda ya san iyayensu. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san bataliyan Allah sai shi Allah. To ka ce tsarki da godiya ya tabbata ma Allah adadin halittar da Allah yi. Kaga wannan tasbihin babban tasbihi ne ba. Sai za manzo Allah ce na faɗi abin da inda an auna da abin da kika faɗi da wannan nawa yarin jaye shi. Ka ce ba tsarki da kuma gode ma Allah iya adadin halittar Allah. Ba ba mutane ba, ba aljanu ba, ba dabbobi ba, hatta ganyayyakin bishiyoyi ma gaba ɗaya. Ka sauna tasbihi babban tasbihi ne. Da me yasa ba za mu yi ƙoƙarin ma tace shi ba? A ce dai ka faɗa yau bayan sallar asubahi, gobe ka faɗa, jibi ka faɗa, ai ba ƙaramin riba kai ba idan ka mutu a wannan lokacin. Amma da dama da ga shi shaidanin da ya sanadin fitan babanmu daga aljanna, to shi ya lashi takwabin cewa mu ba za mu shiga aljannan ba saboda mugunta irin nashi. Mala ce wa amma subhanallahi wa bihamdi zinati arshi wa zinati arshi la ya'lamu thiqalahu illa Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ce subhanallahi wa bihamdihi zinati arshi, Malam Salihu Usaimin ya ce ba wani wanda ya san iya girman al'arshin Allah sai Allah. Malam ce li'anna al'arshi akbar al-makhluqat, domin al'arshi shine mafi girma daga cikin abin da Allah ya halitta, allati na alamuwa, wanda manzon Allah ya sanar da mu matsayin girman al'arshin Allah. Mala ce wa amma subhanallahi wa bihamdihi rida nafsi fa ma'anarsa annaka tusabbihu Allah wa tahmuduhu hamdan yarda bihi Allah azza wa jalla. Da kace subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi, Malam Salihu Usaimin ya ce kai tsarkake Allah, ka gode ma Allah godiya wanda Allah subhanahu wataala ya yarda da kai. Wa ayyu hamdin birda bihi Allah illa wa huwa afdalul hamdi wa akmala. Malam Salihu Usaimin ya ce duk wani tasbihin da zaka ya Allah ya yarda da kai, to wannan tasbihi shine mafi falala daga cikin tasbihi da godiya, sannan shine mafi cika. Malam Salihu Usaimin ya ce wa amma subhanallahi wa bihamdihi adada kalimati, Amma da kace subhanallahi wa bihamdihi adada kalimati, kace tsarki da godiya ya tabbata ma Allah adadin kalmomin Allah. Mala ya ce wal madadu ma yuktabu bihi shay'un wa kalimatullahi la yuqarun biha shay'un. Babu wani tawada da zai iya rubuta kalmomin Allah gaba ɗaya. Akwai? Babu. Akwai wani takardar da zai iya rubuta kalmomin Allah gaba ɗaya? Babu. Akwai wani allo a duniya da zai iya rubuta kalmomin Allah? Babu. To kai tasbihi, a cikin tasbihin kace subhanallahi wa bihamdihi adada kalimati, tsarki da godiya ya tabbata ma Allah adadin kalmominsa. Mala ya ce qala Allah ta'ala, Allah ya ce walau annama fil ardi min shajarin aqlamun, inda da a ce duk abin da ke bayan ƙasa gaba ɗaya a duniya, bishiyoyin duniya gaba ɗaya su zama alƙaluma, wal bahri ya muddu, sannan kogunan duniya gaba ɗaya su zama tawada, min bahrihi, bayan kogon duniya din a sake samun sabatu abruhin, a samu koguna guda bakwai, ma nafidat kalimatillah, wallahi sai kogin gaba ɗaya sun ƙare, ba su iya rubuta kalmomin Allah ba, ba su iya rubuta kalmomin Allah ba. Kogin duniya ɗin gaba ɗaya zai ƙare. In a ce kogunan duniya ɗin nan gaba ɗaya tawada ne, bishiyoyin duniyan nan gaba ɗaya sun zama alƙalami, bayan kogunan duniya ɗin a sake kawo wasu kogo guda bakwai masu ruwa irin na duniyan, wallahi za su ƙare, ba su gama rubuta kalmomin Allah ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allah azizun Hakim, Allah lalle mabuwayi ne, Allah kuma mai hikima ne. A wani ayan a cikin suratul Kahfi Allah subhanahu wataala ce qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, inda da a ce tekunan duniya gaba ɗaya su zama tawada don su rubuta kalmomin Allah, Allah subhanahu wataala ce lanafidal bahru, da kogin gaba ɗaya ya ƙare, qabla an tanfada kalmatu rabbi, kafin wannan kogin ya rubuta kalmomin Allah, walau ji'ina bi mislihi madada, ko da da a zo da wasu koguna na duniya ɗin irin su ƙari, wallahi ba za su rubuta kalmomin Allah. To mu duba mu ga wannan tasbihin, abin da bake cikin wannan tasbihin kenan. Ka san ko tasbihin ba ƙaramin tasbihi ba ne. Eh, ina ma da ka yawaita yi a lokacin da kake cikin jin daɗi, in ka shiga kunci kai tawassuli da su, Allah zai biya maka bukatunka. Amma da dama mu sai mun shiga damuwa mun yi gaba, mun ga gaba ya gagara mun yi baya, baya ya gagara tukuna sai mu tuna da Allah. Kaga wannan a ƙa'ida na addu'a, a cikin ladabin addu'a, wannan kuskure ne. Yana daga cikin ladabin da sababin karɓan addu'a, addu'a fi rakhai wa shidda, yin addu'a lokacin da kake cikin jin daɗi da lokacin da ka shiga kunci. In kana addu'a a lokacin da kake cikin jin daɗi, to in ka shiga kunci sai Allah subhanahu wataala ya yi maka. Ga Annabi Yunus alaihi salam, ya yi wa'azi ne ba wanda ya amince da shi. Allah bai ce masa ya hijira ba, ko sai ya hijira. Ya shiga cikin jirgi, jirgi ashe ta yi lodin ƙarin mutum ɗaya, jirgi tana tangal-tangal, aka ce a yi ƙuri'a. An yi ƙuri'a sai ya ba da kan Annabi Yunus ko? Sai kawai aka je a jefa shi, ana jefa shi kawai sai cikin kifi. Allah subhanahu wataala ya ce in ba din ya kasance yana tasbihi a da ba, inda sai yanzu da ya tabbata cikin kifin na zuwa ranar alkiyama. Kaga sai sa mai wayo yake roƙon Allah a lokacin da yake cikin jin daɗi, ba sai lokacin da ya shiga damuwa ba. Ba ana ce ka shiga damuwa ɗin kar ka roƙi Allah ba ne, a'a, lokacin da kake jin daɗi ka tuna da Allah, in ka shiga tsanani ka roƙi Allah, Allah sai tuna da kai. Amma mu da damuwa yau yana faruwa shi ne da a roƙi Allah. Idan kaga ana idar da sallah ya fita daga masallaci, to harka na kai mishi, ya harka na kai mishi, tasbihi ma ba zai tsaya yi ba, ba ruwan shi. A'a, shi tasbihi ma da ake yi ba zai tsaya yi ba, subhanallahi walhamdulillah wala quwwata 33 nan ba zai yi shi ba.
Saboda har ƙa'ida kai mashi. Amma daga lokacin da ya ga shagonsa ya fara ramewa, to kafin sallah azhar ma za gan shi a masallaci. Eh, bayan sallan azhar ma za gan shi a masallaci. Eh, saboda ya shiga damuwa, an ga gaira ce a karɓa kalla da Allah dan samu a cikin addu'a, dan miko dan wata naira dubunsa ko tsohon 500 ɗinsa, to ya shiga damuwa. Amma yana cikin jin daɗinsa, a shi ya mance ma da wani roƙon Allah. To ba ka ɗabi'un magabata suke ba. Eh, ba ka ɗabi'un magabata suke ba. Su ɗabi'un magabata in sun riƙe abu ɗaya suna yi, to ba su bari. Akwai wanda daga cikin magabata, shi duk bayan sallar la'asar sai ya karanta wasu ayoyi na Alkur'ani, shi ya lizumta ma kanshi. Ko ba cikin masallaci yake ba, a waje yake yi, a gaban masallaci ke, shine limami a cikin magabata. Sai ranar ruwa ya zo, mutane sai ce to da mu ga yadda malam zai yi. Abin mamaki, da ruwan ya zo, iya wajen da yake tsaye ruwan bai sauka gurin ba sai gefe. Sai kuma mutane suka kawo fitinansa. Tun da ya bar garin shi kenan, har yau, har yau ba sake ganin shi ba. Ashe wani ma waliyi ne, ashe wani mutumin kirki ne. To kana da addu'a maza je ka wajen shi. Sai mutane suka fitine shi kawai, shi kenan sai aka bar gari, shi kenan sai tafi abun shi. To su mutane abin da suka ɗauka mai yau shine in ga mutum da ya addu'a ya shiga cikin damuwa, dai zai samu malam ce, malam kai ina gaba an sa na gaba kasuwancin da malam ayyasin ayyasin mai tabaibayi ko mai yaji. To an shiga damuwa kenan. Eh, an shiga damuwa kenan. Eh, an shiga damuwa, wai an sa shi a gaba. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne in sai mutum ya shiga damuwa ka zai roki Allah a lokacin da yake cikin jin daɗi kuma ba tunawa da Allah. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, Allah sa mu dace. Sai hadisi na 27, malai ce wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر مثل الحي والميت. رواه البخاري. An karbo hadisi da gurin Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kara masa yadda, ya ce manzon Allah tsaya miki Allah tabbata gare shi ya ce misalin wanda yake ambaton mahaliccinsa da misalin wanda baya ambaton Allah kamar misalin raye ne da mucacce. Wanda yake ambaton Allah shine raye. Yanzu kawai ka zira wa mutane ido a lokacin da ake Ramadana da yanzu. Kai ka san a lokacin Ramadana mutane mafiya yawa sun fi haiba mai kyau, saboda a lokacin kowa ya kusanci Allah, kowa da ya ɗauki Alkur'ani ya runguma, ya rungumi Alkur'ani na karatun Alkur'ani. Da ga tasbih ba kama hannun yaro, da ga masallaci ne cika, amma ana cewa shigarin sallah to ba shikenan kuma ya koma a gidan jiya. Malamai suka ce alaman ma aikin da kai a Ramadana kenan bai karɓo ba. Eh, alaman aikin da kai a Ramadana ma bai karɓo ba kenan. Abin da ake buƙata ka ƙara yanzu, wani rabonsa da ya buɗe Qur'ani tun da aka ce ranar sallah, shi ya gama kenan. Kuma wai mai ƙoƙarin baba kenan da karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a. Eh, saboda manzo Allah ce duk wanda ya karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a, to Allah dai ya haskaka masa tun daga wannan Juma'a har wata Juma'a. Yanzu yana buƙatar kasuwancin sa ya haske, baya son ya duto ya karanta Suratul Kahfi. Eh, wai sai dai abin da bulus ne shi dai gashi a duniya, to shi wannan abin shi zai yi, amma abin da za a ajiye masa a lahira. Manzo Allah bai ce duk wanda ya yi sallar nafila raka'a 12, a wani warware raka'a 10 a guraben salloli na farilla a cikin yininsa da darensa, Allah zai gina masa gida na musamman a cikin gidan aljanna.
To wani a lokacin Ramadana ya ce iya bakin ƙoƙarin sa wajen yi. To yanzu Ramadana ya tafi, shikenan kuma an gama. An gama kenan. Kuma babban matsalan shine ba ma bayin shi ba ne matsala. Gidan Allah. Yayi don Allah ba shine matsalan. Kuma da damar mu mukan ajiye ayyukanmu. Wallahi mukan ajiye ayyukanmu yi riya. Yayi riya. Daga sai ka fara zuciyarka ta fara riya makan cewa ai ya kamata in gwada musu ni ma da cin Alkur'ani ne, ko ni masanin tajwidi ne. In a ɗakinsa ne ba zai iya yin sallan kamar yadda ya nutsuwa a masallaci ba. In a ɗakinsa ne ba zai iya yin sallan yadda zai yi a masallaci ba. Sallan nafila din ba ma zai tashi yayi ba. A'a, amma idan wanda za a gan shi ne zai iya bakin ƙoƙari. Kaga wannan yana rayuwar musulmi zama wannan kuma ya zama abin tausayi. Malam Abu Zaid al-Qairawani ya ce wala qaulun, magana ka ba za a karɓa ba, wala amalun, aikin ka ba za a karɓa ba, wala niyyatun, niyyan ka ba za ka karɓa illa bi muwafaqatis sunna. Sai ya dace karanta matsala. Kuma ko da ka yanda manzon Allah ne ya ce kayi kai, ko yanda manzon Allah ne ya karanta, in ba ka yi don Allah ba ne, ka yi aikin maza. Wa ma umiru illa li abdullah mukhlisina lahu din. Kowane abu da kai don Allah. In kai don Allah ka gama. Ai na buga mana misali a satin da ya gabata. A cikin magabata akwai da kusan shekara 20 yana azumi na Litinin da Alhamis. Matansa ma ba ta sani ba, sai wata rana ta sani. Matansa da suke tare ba ta sani ba. Ba ta sani ba. Ai ana ga cikin misalin da na buga mana wancan satin. Daga ba fa iyalinka ba, a'a, wani ma wanda kuke zama a majalisa ya ce masa ka gama naka ne, ni yau sauran guda huɗu na yi biyu kenan. Wai sita Shawwal ɗinsa ya yi biyu, sauran huɗu. Sai baka aljanna shi wanda ka faɗa mishi. Manzo Allah ce ranar tashi alƙiyama wanda da a fara buɗe wuta da shi shine ma da cin Alƙur'ani. Abu Hurairah duk lokacin da zai faɗi wannan hadisi sai ya faɗi ya suma. Wallahi. Abu Hurairah in dai faɗi hadisin sai ya suma. Manzo Allah ce wanda za a fara buɗe wuta da shi ma da cin Alƙur'ani. Kamar sun tambaye manzo Allah don me yasa manzo Allah ce ran tashi alƙiyama da a zo da shi a gaban Allah, dai zo gaban Allah. Allah ce masa haddan Alƙur'anin nan kayi don waye? Ce ya Allah na yi don kai ne, don ya ga azaban Allah. Allah ce ƙarya ne, kayi don a ce ai kai ɗin nan ka iya karatun Alƙur'ani. Allah ce mutane ku shaida shi ma da cin Alƙur'ani ne. Sai Allah ya sa mala'iku zai su buɗe wuta da shi a sashi a cikin wuta. Bai yi don Allah ba. Manzo Allah ce da a zo da wanda ya ciye da dukiyansa. Allah ce ka ciye da dukiyar nan don waye? Ce ya Allah na yi don kai ne. Allah ce ƙarya kake, ka yi don a ce wane mai taimakon addini ne, wane mai taimaka ma talakawa ne, wane mai taimaka wa marayu ne. Allah ce to mutane ku shaida, sai a kora, sai a sa mala'iku su kai shi wuta. Na uku shi ne wanda ya jihadi bai yi don Allah ba. Allah da ya kawo shi ya ce mishi ka yi jihadin nan don waye? Ce ya Allah na yi don kai ne, don ya ga go no go, come no come, ya ga ba yanda ya iya. Allah ce ka yi don a ce kai ɗin nan jarumi ne. To jama'a ku shaida shi jarumi ne. Sai Allah ya sa mala'iku su kai shi wuta. Manzon Allah ya ce wanda da a fara buɗe wutar su kenan wa'annan mutane ku. Me yasa da a buɗe wutar su? Ba su don Allah. Kuma a yau mafiya yau abin da zai bata mana ayyukanmu, mafiya yawan mu wallahi shine yin riya, yin riya, yin riya. Ko abu da kai kai don Allah, da ka taimaka ma ɗan uwanka ne, yi don Allah, ba tare da ka masa gori ba, ba tare da ka masa ba'a ba. Kana yi masa gori ka bata, ka bata. Yana ga cikin kuma siffofin bayin Allah, in ma da su yi kyauta, wanda yake ta ɓangaren damansu bai san abin da damansu dai ba mu wanda yake ɓangaren hagu ba, saboda suna ɓoyewa. Ga hadisin da makaranta a baya na sahabban nan guda biyu, ɗa da uba. Baba ne ya fitar da wasu kuɗi ne, dinare zai sadaka da su. Bayan da aka yi da sallah zuba, ko sai ya zo ya dungula, ko sai ya ajiye ma wani. Ashe ma wanda ya ajiye din maɗan shi ne.
Kawai yaro da ya je gida sai ya ce, "Baba, ai kuɗin da ka ajiye mani ka ajiye, ai ka ajiye a gaba." Ya ce, "Ai ba mana kai ne niyya ba." Sai ce, "Don haka kawo min kuɗin." Ya ce, "Ni ba dan baka kuɗin ba." Sai suka je gaban manzon Allah, sai yaro ya kai ƙara wajen manzon Allah. Sai manzon Allah ya kira baban ya ce, "Ya kai baban, da ka samu ladan niyya, Yazid kenan. Ya kai Ma'an kuma, kai kuma abin da ka ɗauka naka ne." Kaga sahabban manzon Allah suna ma yi ba tare da an sani ba, tare da an sani ba. Kuma wannan shine sifofin bayin Allah na gari. Ga sai na Umar a matsayinsa na Amirul Mu'minin, yakan ɗauki hatsi ne fa a bayan shi, bayan ya zaga cikin gari ya fahimci cewa na bai yi abinci ba, ya ɗauki buhun hatsi ya sallama, in ya sallama sai ya ajiye, sai ya yi gaba. Ba iya gane sai na Umar wanda yake wannan abun sai ranar da ya rasu da a yi masa wanka, shi mai masa wankan ya ga kanta a bayan sai ya ce, "Me yi wannan abu?" Umar ne dan Haddabi, Umar ne dan Khaddabi. To irin haka muke yi. A wani ma sai ya zo ya baka kaya, an zo a majalisi, ku duba wannan nan, kaman ba kwanan nan na bashi kayan nan sabuwa ba, sabon bari ya kashe wuyan. Eh, ba sabon bari ya kashe wuyan. Saboda mafiya yawa ayyukan da muke da alkhairi ba muna yi don Allah ba ne, musamman ma 'yan siyasa. Yanzu ana kada gangan siyasa da ka ga an fara zuwa masallaci, me kuke buƙata? Kabin da kuke buƙata a sa muku, sai a kawo a saboda me yasa? Ba an yi don Allah ba ne, ana neman wani buƙata ne, wasu ems ne ake so a yi a cibin din shi. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ɗan rayuwar musulmi ya kasance haka, ba yi don Allah ba, ya yi asara. Musamman kuma malamai, musamman malamai, in da ka yi wa'azi kai don Allah, kar da wani ya ɓata maka rai ka ce in na zo na hannun bari sai na huce a kan shi. Wannan kuskure ne, ba lada. Ko zikiri ne za ka yi don ka ɓata ma wani rai, ba lada, ka yi don Allah. Ko kabbara ne za ka yi ka ɓata ma wani rai, ba lada. Ko wa'azi ne za ka yi ka yi don ka ɓata ma wani rai, ko don ka fusa ta rai, ba lada. Ka yi aikin banza kuma ba za ka yi ko ina ba. Manzo Allah ya mici Allah ya tabbata a gare shi ya ce, masalul hayy wal mayyit, haka ne misalin raye da mucacce. Raye shi wanda yake ambatan Allah, kai iya bakin ƙoƙari a ce in gari ya waye kafin rana ya faɗi ka karanta ko falle ɗaya ne na Alkur'ani, harafi ɗaya lada 10. Sai hadisi na 28, malai ce wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an karɓo hadisi da gurin Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, haƙiƙa manzo Allah ya mici Allah tabbata a gare shi ya ce, ya qala Allah ta'ala, Allah madaukake ce, anna inda zanna abdi bi, duk yanda bawa na ya zace ni ina nan, wa ana ma'ahu idan zakarani, ina tare da shi in ya ambace ni. Ai akwai zikirin fita gida ko? Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. To sai ka ambaci Allah a lokacin da zaka fita, kace bismillah, da sunan Allah ne zan fita, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, wala haula, bani da dabara, wala quwwatin, haka bani da ƙarfi, wala quwwatan, bani da ƙarfi, illa billah, sai ga Allah. Sai ka wannan zikirin ka fita. In dai kai tsakaninka da Allah, Allah zai kare ka. Ko ƴan fashi ne ko kidnapper ne suka tsare ka, alkhairi ne da zama maka. Ko sun kama ka sai ya zama ka alkhairi. Domin akwai wanda kidnapper za su kama shi amma kuma alkhairi ne. Eh, Allah dama ya kaddara sai sun kama shin ya samu wani abin da Allah kaddara masa na arziki, sai su kama shi sai ya samu. Sai su kama shi asarar miliyan 1 ya samu miliyan 10. Kaga ya zama masa alkhairi. Da dama mutum zai ga shi a ganinsa sharri ne, amma kuma Allah sai ya jira masa da abin ya zama masa alkhairi. Ga wani mutum, manzo Allah yana ba da labarinsa a aljanna. Manzo Allah an gwada mun shi yana kan shaƙatawa cikin gidan aljanna. Ba dan ba wani abu ba ne Allah ya bashi aljanna din, ba yi ma tsammanin Allah zai bashi aljanna din a sanadin wannan reshen bishiya ne ya zo kan hanya, kawai sai ya sare reshen bishiyan, ya yi don Allah sai Allah ya bashi aljanna. Ga karuwa ta shayar da kare, don karen yana jin kishi, Ba ta ma tunanin cewa Allah zai ba ta aljanna a sanadin wannan kariya ɗin da ta shayar ko karen, Allah ba ta aljanna. To bare kai kayi don Allah. Sai manzo Allah sai ya ce, Allah tabbata a gare shi ya ce, Allah ce fa iza zakarani fi nafsihi, fa in zakarani fi nafsi, in ya ambace ni a cikin ransa, bi ma'ana ya ambaci Allah a keɓance, Allah ce zakartu fi nafsi, ni ma zan ambace shi a karan kaina. Wa in zakarani fi mala'in, in ya tuna da ni a cikin jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, Allah ce zakartuhu fi mala'in khairi minhu, ni kuma dan ambace shi a cikin jama'a da suka bi cikin jama'an da ya ambace ni. Yaya ne mutum zai ambaci Allah a cikin jama'a? Shine yayi dukkan zikiran da suka tabbata, karatun Alkur'ani ne, subhanallah ne, a cikin jama'a yayi kuma don Allah, to Allah zai ambace shi a cikin jama'an mala'iku. Bi ma'ana yayi aikin don Allah tsakaninsa da Allah, to Allah zai ambace cikin jama'an mala'iku, ce wane dan wane ya ambace ni, na yafe mushi. Duk wannan falala ne na ambaton Allah, falala ne na zikiri. Kamar yadda muka sha faɗi a farkon karatu ma mun faɗi cewa ba mu inkarin zikiri, a'a, muna inkarin zikirin da bai tabbata a karantarwar manzo Allah ba ne. A ce maka akwai zikirin kuciya, akwai zikirin baru, akwai zikirin kaza, a'a, muna magana akan wanda ya tabbata ne a karantarwar manzo Allah. Sai mu ci Allah tabbata gare shi. Wai wani ma yana cewa ya gwada tambura ne, wai yana faɗa mu ne ce kaga tambura ne ita ma tana ambatan Allah. Ta masa garin yaya kuma ya ce gashi ana buƙatar ta innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wa ya sanar da shi? Allah ce da kowane abu yana ambatan Allah, wa in min shay'in illa yusabbihuna bihamdihi. Sai Allah ce me? Walakin la tafqahuna tasbihahu. Ba abin da baya mata Allah, amma mu ba mu san irin tasbihin da suke yi. To wa ya sanar shi tambura ambatan Allah yake yi? Kaga ana buƙatar same shi dalili ko? To irin wa'ina ba ne wani kawai sai ya zauna ce ai kurciya ma ga irin ambatan Allah da suke yi, tantabara ma ga irin ambatan Allah da suke, waye sanar da shi? Amma su ma suna ambatan Allah. Allah subhanahu wataala ya faɗe ce tsuntsaye ne da suka miƙe fukafikinsu a cikin sararin sama, Allah ya san tasbihinsu, Allah ya san sallansu. A cikin dabbobi malamai suka ce kamar zaki yana da wani abin da yake banta da shi guda biyu. Zaki duk lokacin da ya sadu da iyalinsa ya yi wanka, duk lokacin sallah in yayi zaki sai yayi sallah. Duk wanda suke zuwa wajejen gidajen zuwa za su ga haka, za su muku bayanin haka. Sai ka gan shi yana sallah duk lokacin sallah, sai ka ga yana sallah. To a cikin dabbobi kowanne da irin ambaton Allah da yake da irin sallan da yake. Allah ce kullum qad ya'lamu tasbihahum wa salatuhum, Allah ya san tasbihinsu, Allah ya san kuma sallansu. To amma wani ya zo ya ce ba ga irin sallansu, ga irin tasbihinsu, to yanzu ana neman dalili a gurin wa? A gurin shi. Allah ne ya faɗa ko manzon Allah? In ba Allah ba ne ya faɗi, ba manzon Allah ba ne ya faɗi, mu ce mun yadda suna yin tasbihi, amma Allah ce mu ba mu san irin tasbihin da suke yi ba. Na'am. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun hada kai inganci hadisin. Sai hadisi na 29. Wa anu qal, an karbo daga gurin Abu Hurairah har yau, Abdurrahman kenan mun Sakrin, Allah shi kara masa yadda, ya ce manzo Allah ya mici Allah tabbata a gare shi ya ce sabaqal mufarridun. Qalu wa mal mufarridun ya Rasulullah? Qala adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat. Manzo Allah ce mufarridun sun wuce, sun tsere. Suka ce muka ce ya Rasulullah, su waye mufarridun ɗin nan ya Rasulullah? Qala, sai manzo Allah ya ce adh-dhakiruna Allah kaseeran, masu ambatan Allah da yawa maza, wadh-dhakirat, da masu ambatan Allah da yawa mata. Kun ga duk wanda daga cikin me falalan ambatan Allah. Kana zaune, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ka gaji da tasbihi, salati wa manzon Allah. Ka gaji da salati wa manzon Allah, ɗauki alqur'ani. A matsayinka na musulmi kar ya kasance kawai kana zama dirsha, kayi da wannan, kayi da wannan, ba san musulmi da wannan ba.
Kuma wannan lalacewan ya kai a majalisoci haka, mata ta wuce a yi da ita, namiji ya wuce a yi da shi. Kuma wannan Allah ba ya yafewa sai in ka nemi yafe wanda ka yi da shi, musan da wannan. Kuma aksari rayuwar mu a yau shi ne da yawa ga mutane sun tsaya ko sun zauna su uku ba su yi da wani ba sai wani ikon Allah. Allah ya samu dace. Sai hadisi na 30 daidai. Mala ce wa an Jabir radiyallahu ta'ala anhu qal, an karɓo hadisi da gurin Jabir, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sai ci Allah ya tabbata a gare shi yana cewa afdaluz zikru la ilaha illallah, mafificin ambaton Allah shine mutum ya ce la ilaha illallah, ba wani wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya sai Allah. Wannan kalma ɗin ba ƙaramin kalma ba ne, wannan zikirin ba ƙaramin zikiri ba ne. Da ka ce la ilaha, ka kore dukkan wani wanda ake bauta masa. Da ka ce illallah, ka tabbatar ma Allah. Sai sa Allah subhanahu wataala ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani Allah ce faman yakfur bi tagut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati alwuthqa. Duk wanda ya kafirce ma dagur shine la ilaha, ba ka kore ba kenan. Da kace wa yu'min billahi shine illallah. Allah ce faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, kai riko da igiya mai ƙarfi amintacce. Menene igiyar? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Duk wanda ya riƙe wannan igiyar a matsayinsa na musulmi, ko ya mutu da kwalban giya ne a bakinsa, a ce da ya mutu da kwalban giya, ba ka saka ce shi dan wuta ba ne. Kowane irin laifi yana aikatawa, in dai ya mutu a matsayin musulmi ne, wallahi baka isa ka ce ga makoman shi ba. Amma duk alkhairin da yake yi, duk wani kyautan da yake, in dai ya mutu a matsayinsa na ba musulmi ba, wallahi dan wuta ne, kuma dai dawwama. Allah ba zai kalli wannan alkhairin da yin ba. Allah ma ce waqadimna ma amilu, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ce da mu gabatar makafirai aikin duk da suka aikata, sai mu mai da aikin ya zama kora abin shekewa. Saboda me? Ba su yi aikin a matsayinsa na musulmai ba. Garanti din da zaka samu a matsayinka na musulmi shine in dai ka mutu a matsayinka na musulmi, kowane irin laifi ka yi, ko da Allah zai sa ka wuta, to akwai ranar da kuma Allah zai ce mala'iku ku je ku duba cikin wutan nan, ku ciro masu sallah. Ce Allah ce musu ku ciro masu iman, ce Allah ya rami mu gane su. Lokacin ba sun yi baki gaba ɗaya. Sai Allah ce wa mala'iku da ku gane su ta ɓangarorin sallah, ɓangarorin gaɓoɓin sallah ɗin nan, gaɓoɓin sujada ɗin nan, wuta bai ci. Sai sa kowace al'umma daga cikin al'ummomin annabawa sun yi sallah, ko ba annabin da bai yi sallah ba, sai da sallansu da bambanci da sallan wasunsu. Kamar Annabi Musa cikin yini da dare sun yi 50 ko? Mu kuma gashi muna.